Shi na ce a zo a kunna a tun ɗazu.
An Sadiq. Barka da.
Muhimmiyar rana ce a wurinmu wacce muke gabatar da bikin yaye ɗalibai karo na biyu da kuma ƙaddamar da exhibition na wasu daga cikin aikace-aikacen da makaranta da ɗaliban makaranta suka yi a wannan zango mai albarka, wanda za a ba da shi certificate ɗin a mataki na uku. Akwai 'yan ajin farko a beginners, akwai intermediaries, akwai kuma 'yan advance.
Mun shirya wannan biki mu yi muku congratulation saboda an kammala karatu. Kuma mun shirya wannan biki, ni a tsakanin kaina a matsayina na shugaban taro, mu daɗa gode muku, ni daɗa gode muku saboda haƙuri da jajircewa da kuka nuna.
Abubuwa da kuka gani aikace-aikace ne na ɗaliban makaranta da suka yi. To wannan shine abin da muke buƙata, mu ga wannan rubuce-rubuce da zane-zane ya koma kan abubuwan amfani na yau da kullum. Muna fatan Allah maimaita mana. Ɗaliban da za su zo kuma yanzu bayan ku, to Allah ya sa su yi abin da ake so kamar yadda kuka yi cikin lokaci wata 6. Ku akwai wanda mun shekara 7 da su, akwai mun shekara 5, akwai wanda shekara 3, amma ga 'yan wata 6 sun yi abin da 'yan shekaru ma ba su yi ba saboda mai da hankali. To a mai da hankali, Allah ya albarka, Allah ya tabbatar da alheri, Allah kuma ya sa mu dace. Salamu.
Abu na gaba, yanzu za mu saurari sanya albarka daga cikin manya-manyan bakinmu, su tofa mana albarkacin bakinsu kafin mu zo gaba ta gaba wajen ba da certificate. Za mu fara da Hajiya Maimuna a Gana, wacce ita take wakiltar Hajiya Kaltume Gana, wacce muna jaddada jajenmu da ibtila'in gobara da ya samu gallery ɗinta, wanda aka yi asarar miliyoyin kuɗaɗe saboda aikace-aikace sun ƙone sosai-sosai. An jaje an mata jaje a ɗaiɗaiku da wakilcin makaranta. Muna amfani da wannan gabar mu ƙara jaddada jajenmu. Allah ya sanya ya mu zama mabudin alkhairi. Allah ya kiyaye afkuwar wannan a gaba. Hajiya, bismillah.
Alhamdulillahi, gaskiya da na shigo wannan wuri na matuƙar farin ciki da ganin artworks ɗin ɗaliban nan. An samu great achievement ƙwarai da gaske. Ina jinjina organizers ɗin wannan abu da founders ɗin wannan harkar geometric design ɗin gaskiya. Kuma I support the motion da aka ce kar a bari kawai a walls da canvas da frames, a ƙawata wannan abu ya zama ana yi a gidaje, ana yi a wurare haka dai da duniya za ta gani a yi alfahari da shi sosai gaskiya. Kuma shawara ta ga ɗalibai, wannan abu baiwa ce Allah ya baku, ba kowa Allah yake ba baiwan zane-zane ba. So in kuka ga kun tsinci kanku a wannan yanayi, ku daɗa bunƙasa abun, ku ƙawatar da shi sosai, duniya ta san ku, kuma ku amfana da shi, ku dogara da shi, don sana'a ne babba.
Gaskiya ka shiga kundin tarihi, ka shiga kundin tarihi a harkar calligraphy a jihar Kano, geometric design a jihar Kano, kai a northern Nigeria. Sanda ake ɗaukar ɗalibai, wanda ita Hajiya Kaltume ni mun haɗu da ita shekara ita ma kusan 30 da suka wuce, da ta ga ‘yata tana ƙoƙarin zane sai ta ce, "A yiwa ya koyi makaranta ta calligraphy, me zai sa ba za ka je ka gano ba?" Ta kuɗe ta mana daga can biyu ke New Site muke tahowa Asabar, Lahadi. Muka zo ranar farko, kamar yadda malama ta yi magana, yar uwar ita Hajiya Gana Kaltume, a rannan na zama kari da aure. Na ce ni ma da zan koma in zama ɗalibi kamar yadda ta ce tana so ta zama ɗaliba, gaskiya da na zama ɗalibi, amma ina. To alhamdulillah, kuma na koya daga wajen ita 'yata da ta koya.
Yanzu za mu fara kirawo akaramakallahu a Sheikh Professor Abdalla Uba Adamu, wanda zai fara gabatar da wannan certificate. Akwai ɗaliba Nafisat Nura Ahmad. Nafisat Nura Ahmad ta samu certificate guda biyu, akwai beginner, akwai intermediary. Bismillah. Zainab Muhammad ta masu.
Kin ga kin samu double. Kamar yadda ake cewa da ni double professor, to ke ma double graduate.
Ina Zainab Muhammad? To Allah ya albarka.
Kin ga wannan sai a ce Allah ya ƙara albarka.
Akwai ɗaliba Salaha Imam Ahmad.
Sada ta samu certificate ɗin guda uku ga baki ɗaya. Akwai beginners, akwai intermediary, akwai advanced. A takabir. Akwai ɗaliba Amina Suleiman Muhammad.
Sai intermediate. To ai MC, beginner means BSc, intermediate means MSc, advanced means PhD.
Allahu Akbar. To, yanzu ana ta bonanza ɗin BSc a nan. Akwai Jidda Bello Baba.
Ga nan ne.
Akwai ɗalibi Abdulhakim Lawal. Abdul
Wanne ne?
Da'ira amintattu, an baka PhD daga Institute of Islamic Calligraphy. Akwai Rahama Yusuf Nadabo. Rahama Hafsa Siraj ta haɗa PhD ɗinta daga Institute of Islamic Calligraphy a matsayin da sahalewar da'ira.
Ni ina so in ba da wata dama idan akwai wanda yake zaune a Rijiyar Zaki, Kabuga zuwa New Site, kuma yake so ya aikin koyarwa akan harkar wannan ta calligraphy, to makarantar Southern a shirye take ku ba da offer, ko namiji ko mace.
Masha Allah, masha Allah.
Da ba dan kasancewar ita yata da ta yi wannan karatu, yanzu haka ta zama ita ma ɗaliba ce, tana yin karatun masters ɗinta a BUK ba, da gaskiya ita zan ɗauka aiki. To amma a madadinta, don Allah duk wanda mai girma professor, daga yau ni zan fara ba da aiki.
Masha Allah.
Ɗalibi ko ɗaliba wanda yake da, saboda halin yau, shi yasa nake cewa wanda yake a wajejen Rijiyar Zaki, daga Kabuga har zuwa Kawo, har zuwa Janguza, to mu mun za mu ba da offer. A zo da takarda ran wandi wayan PhD da malam ya bayar, a take za mu ba da aiki.
Masha Allah.
Na gode.
Kuma abin jin daɗi, akwai sanda na je mi wani abu da malam, muna zuwa sai Allah ya kawo wani ɗalibi daga cikin irin ɗaliban makaranta da ya zo ya ga yadda muke allunan nan, yake cewa to ya ake a taimaka wasu da shi? Muka ce masa ai ga yanda ake. Wallahi a take bai tashi bai ce a bashi account number kurin, sai ga miliyan 1 ya sa ta, ya ce a ci gaba da sabgar makaranta. To wannan duka da ku da mu duk muna cin moriyar makaranta saboda irin gudunmawar da ake badawa da irin abubuwan da kyakkyawan manufa da ta asasa wannan makaranta. Wanda wannan taro kun gani a ƙura aka sa shi, an sa shi a ƙure, amma tunda muna da inda za mu ce mu zo a zo, aka ce mana mu zo a yi wannan taro.
Chairman Board of Trustee na wannan makaranta, Professor Abdalla Uba Adamu, da ma sauran shugabanni board members na wannan makaranta. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da ake bamu.
Ni suna na Salaha Imam Ahmad, ina sake godiya ga Professor da Malam da kuma iyayenmu da duka malamai, Malam Sadiq, Malam Muktar, da suka tsaya tsayin daka don tabbatar da cewa duk abubuwan da ake koyarwa a makaranta mun tsaya mun koya da kyau.
Ya kawo ƙarshen wannan taro namu mai albarka. Allah ya sanya albarka. Allah ya albarkaci abin da aka koya.
Duk Bello ne ya lalata ka ba ka wani da wani riƙe waya da wani irin hannu ya abin nan na yan gayu. A kan maka ya maka ce ba. To an dai gama an
Sosai ranka daɗe. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Na san hada take tashi a nan abu.
Irinsa. Amma wani ne ya zo ya kwashi wajen guda biyar zuwa 10, ya je hanging ɗinsu a wata museum a New York. To aka tambaye shi nawa ne, sai ya ce eh to da yake kai ne a hundred and something dollars. Haka ya dinga sayar da su. To amma muka sai a nan gurin mun ba wanda ya damu da su. To ƙoƙarin da muke da wannan makaranta a jawo hankalin mutane akan ire-iren waɗannan abubuwa da basira da muke da shi. Sai ka je gidan mutum, sai ka ga Chinese, wani abu daga China ko daga India ko daga wani guri. To wannan kuma ba daidai ba ne, saboda kai da kanka kake daɗa nutsar da kanka a cikin cewa a zo a mallake ka. Haka idan ka zo ka ɗauki abu ka sa na India ko na China, yadda mutane za su fahimta. A Turai masu irin wannan basirar ba ƙaramin kuɗi suke samu, saboda su kansu sun riga sun san darajar wannan abu. To mu ne ba ma ba da abin daraja. Saboda haka bismillah, muka kalli yadda mutane suka ƙawata abubuwa. Kamar na so a bashi dama yayi magana. Shi gida yake ginawa. Wannan gida yake ginawa irin na katako ɗin nan, ya nuna ga mansion nan. Wannan irin mai mata huɗu ɗin nan ne. To kana da mace ƙwaya ɗaya da irin wannan gagareren kai ni ba.
Ya rufe gidan.
Iye? To, an rufe gaba ɗaya. To kai idan mutum yana da irin wannan mansion ɗin, ai ba irin wannan gate ɗin zai sa ba. Irin mai budewa da kanta ɗin nan haka. Da ka zo ka taba kawai shikenan sai
Ai akramakallahu.
Eh.
Akwai wani abu da nake gani ƙwaƙwalwata tana bani so nake in kirkire shi. In na kirkira zan sa shi a gate ɗin, da na danna gate ɗin zai buɗe.
Eh, to shi ma lalle wannan dan gaba ne. Shi ma gaba gaba ne.
Shi ne ma abin da muke so. Ki yi da kanki creating ɗin aikin ki, ki ɗora, ki yi finishing. Wannan ba ƙaramin al'amari ba.
Akwai kamar part-time classes ne ko full classes ne?
Na?
Akwai part-time?
Eh, sosai sosai. Shi ne ma yanzu muke so mu buɗe duk kowanne wa'annan malamai yanzu duk.
Yawwa. To kai, gashi nan fa.
Ai wannan kowanne.
Ai malam kamata yi a yi mata kyauta ta musamman.
Kowanne.
Eh, ta ko? Gyaran da zan musu guda ɗaya. This is beautiful. Amma this is not an African environment. Saboda bishiyar ba ta Afirka ba ce. Ko ba haka ba? Alpine is an alpine tree. An fi samun ta a Northern Europe.
So kamar na ban ɗakin da ake samu.
Lafiya lau.
Wannan suna sa shi a
ZLO na aikin ki.
Yanzu da kamar darbejiya.
Ok, ga masha Allah.
Aka yi ɗan darbejiya.
Ana ga calligraphy
Ko ta dabino. Yawwa. To wannan kin Afirka na da zai.
Ko ya kuwa ko ya iya.
Yawwa. Amma this is all the first ake kira. Amma na tuna lokacin da kika fara zuwa. Na tuna. I just remember yanzu da kike abun nan. But what I really like best are the abstracts.
Yes.
The abstractions.
Gaskiya ne.
Kin gane, ka san dalilin da yasa abstract yake da muhimmanci? Make your own meaning.
Yes. Gaskiya ne.
Kaga nan bishiya ce, ko ba haka ba? Nan kuma aya ce ta Qur'ani. To nan kai za ka ba da
Kai za a yi.
Da kanka. Kai da kanka.
Ku tsame, in kin tsaya kin tsaya wa kanki. Kin wasa
Ya za ka ce bai ɗauka ba? Kai ba ka fara. Yanzu kaga abin da muke buƙata, idan da muna da mashin da za su yanka musu wannan, ba wani zancen aje wai Dubai ana ɗauko.
Gaskiya ne. Duk wannan za a yi amfani.
Eh, za mu iya yi. Kawai abin da ake buƙata mashin da za su. Kuma a cikin akwai wanda suka zo suka ce da mu lallai kawai ba sa tsoron tsoron, amma da zo suka ce duk abin da muke buƙata mu faɗa. Wallahi malam, muka zauna muka fito da kaloli ne da mashin ne da komai, akalla ba a ƙasar wajen kusan miliyan 20. Suka ce a to wannan ya yi za mu duba.
Aka tafi shi kenan.
Shi kenan. Saboda ƙarshen ta yi amfani da quotation ɗin nan.
Ideas za su yi ƙwarai kuwa, sun sami sample.
Wallahi sun samu, exactly, sun samu.